Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yarinyar nan tana cikin yanayin gari, tana shan wahala a jikinta wallahi. Yanzu ya kake so a yi da yarinyar nan ne? Ba kwa kai ta asibiti awo ne?
To ai kin san abun ne yanzu.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yanzu to ya zami da yarinyar nan? Ka san yarinyar nan fa tana cikin wahala? Ka ga yadda yarinyar nan ta galabaita a cikin ɗakin nan har ta fara zubar da abu a jikinta? Kuma yanzu in ba san abu yarinyar nan sai an mata CA? Ƙarshen kuma a ce a kai yarinyar nan asibiti sai an ci kuɗi sama da 60,000. Wannan wani irin rayuwa ne? To yanzu me ya mafita?
To haka za a haƙuri ɗauko ta sai a kai ta sai a yi.
To maza ka je ka ɗauko motan a zo a tafi da ita. In ɗauko ta ka shirya ne?
Ƙwarai kuwa.
Oh, to shi kenan.
Allah ya
Allah ya taimaka, Allah ya sauke ta lafiya.
Amin dan Rasulullah.
Yaya! Dai lafiya kuwa? Assalamu alaikum.
Sannu, sannu ko? Kawo a hankali.
Lafiya? Me ke faruwa ne? Sannu.
Dawo daga nan ki tsaya, sannu.
Wai me ke faruwa?
Wai ina mai gidan ne?
To ai shine zan tambaye ku yanzu nan na wuce na ga ya fita da gudu.
Kamar ya me ke faruwa? Kai baka ganin abin da yake faruwa? Haihuwa take son ta yi kuma ba za ta iya haihuwa ba. Wannan in ba sa'a ba sai an mata CA. Kuma yanzu ni ya gudu ya bata, to gaskiya ni ma zan ɗauki jakata in wuce.
Yanzu za a iya kai ta wani asibitin?
Za a iya kai ta wani asibiti mana. Idan kuna da kuɗi.
Hello? Yaya? Yaya? A'a, a'a, a'a. Haba. Na ganka ka fito da gudu ta ƙofar gida. Ina ta magana, ina ta magana ko sauraro na ba kai ba. Lafiya dai kuwa?
Lafiya, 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 lafiya kalau. Lafiya razma ko.
Ba wannan ba dai tukunna. Albishirinka. Matarka ta samu haihuwa. Ɗa namiji lafiyayye yana gida. Yanzu mu gangara.
To garin yaya ni da na gudo daga gidan saboda ba ni da abin da zan iya kai ta asibiti. Mun je asibiti an ce gado ma sai mun ba da wajen 40,000 za a kwantar da ita. Sannan za a yi me za a yi wa allura, ba wani wanda zai taimaka maka a ce a sai maka allura wanda za a yi wa matarka. Haka ake rayuwa, haka ake zama, amma a gidan ta haihu?
Asibiti aka je dai.
To garin yaya asibiti ni da ban da ko sisi fa, ban da kadara, ban da wani abu da na aje da zan iya zuwa asibiti a siyar, a ɗauka a siyar a kai matata asibiti.
To ai kai baka sani ba. Akwai mutane wanda suke masu taimakawa, ko wani organization da ake ce ma Yusuf Nasara Youth Organization. Wani ƙungiya ce wadda suke da akalla kungiyoyi sama da 300 a ƙarƙashin su. Sannan suna taimakawa mutane wanda suke marasa gata, gidan marayu da waɗanda suke marasa ƙarfi irin ka da irin matsalar ka idan ta tashi. Ba ma iya nan ba, yanzu kai kanka idan da za a ce mu je su tabbatar da cewa baka da aikin yi, ga matsala ta rayuwa tare da kai, za su baka taimako daidai da irin wanda ya dace da kai.
Yusuf Nasara Youth Organization. To su ma suna cikin gwamnatin tsintsiyar nan ne?
A'a. Cikin tafiya ce ta PDP ƙarƙashin jagoranci na Atiku Abubakar, wato ɗan takara na wannan jam'iyya tamu ta PDP a shugabancin ƙasar Najeriya.
Allah sarki. Wai su ɗin a ƙarƙashin Atiku suke tun yanzu suka fara wa mutane wannan taimakon? Ka ce fa da gidan marayu da inda ake neman taimako suna zuwa su taimaka. To lallai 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 ashe ni makuwa ne da har na tsaya ma nake tunanin ko na daina zaɓe. Da har ma na tsaya nake tunanin zaɓar wani wanda ba Alhaji Atiku Abubakar ba. Kuma duk wani wanda na san na isa da shi zan faɗa iji, da kuma wanda zan iya isar da saƙo na su ji, to zan gaya musu. Babu wanda i dace su zaɓa sai Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa. Haɓa! To na ga lafiyar kura bare ta hauka. Ana wannan taimako ina ga an ci mulki. Kuma shi wannan shi ɗin gwamna ne shi Yusuf ɗin ko?
A'a, shugaban ƙungiya ne kawai.
To yanzu ya za a yi, za ka iya kai ni gurin shi wannan Yusuf Nasara ɗin?
Yanzu dai mu je ka fara murnar ganin ɗanka tukuna.
A to gaskiya babban jinjina ga shi wannan organization ɗin na Yusuf Nasara Youth Organization. Sannan ina ƙara jinjina ga shugaban ƙasar goben Allah yadda Alhaji Atiku Abubakar.
Kai ma ka bi kenan.
A Mahaukaci ne ni? Matata tana gabar kiyama aka wannan ɗinta, yanzu ya za a yi ka haɗa da mutum?
Abu mai sauƙi, yanzu mu je gidan.
Atiku za mu zaɓa.